Samu hatta wuraren da aka riƙa sai da bayu, za ka ga wani wuri ne za a zo, za su zo da jiragen su na ruwa bakin teku, sai su yi wani wuri inda suke aje bayu, su kwaso maza da mata, manya da yara, a kwashe ku gaba ɗaya a tura cikin wani ɗaki ko gida, kawai gidan kasu. Wasu wuraren ma tsayi ba ka iya yi, haka za a tushe ku a aje ku nan wurin, ana kwasa ku da jirage ana yin ƙasashen waje da ku. Wai yanzu Turawa su ne suka da ƙasashen Afirka, kuma sun zo su ba mutane 'yancin kansu, sun zo su kwatan mata haƙƙinsu ko yara ƙanana da sauransu. Alhali can a ƙasashen su ba a ba mata haƙƙinsu ba, ba a ba yara haƙƙinsu ba, ba a ba mayyan ba da waye, 'yancin babu shi, kawai ko abin da ya ga dama yake yi. Ko zaluncin da ake yi wanda ya wuce wanda suke yi ma ƙasashen su, ana zaluntar mata, ana cutar su. Mutum kaga ya kai wato yana wulaƙanta matar shi, ta yi bauta, ta yi aiki, ta nemo kuɗi ta kawo da sauran abubuwan da suke wakana. Can kusan sharaɗi ne ma mace sai ta yi aiki, namiji aiki, mace aiki. Kuma mahi yawanci wasu wahalhalun mata suke bar ma, sai ka isko mata kawai bayo ma suke, ga ba a kiyaye musu haƙoƙinsu, ba a ba su abin da ya kamata wanda haƙƙinsu ne, ka gani. Amma sun manta da wannan, sun da suna cewa wai su za su kawo inci, su kawo mutane incin su a ƙasashen Afirka, ko su ba mata incin su ko yara ƙanana da sauransu. Yanzu mutum sai ya kai mamashi ko baban shi a can gidan tsohi bayan sun tsuha. Su suka aihe shi, suka rene shi sai da ya girma, suka sha wahala akan shi. Bayan sun tsuha sai ya kai su gidan reno ko kuma gidan kula da tsohahi, wanda ƙasashen Turai ɗaya aka san da wannan tsarin. Mutum ya kai uwayen shi, baban shi ko maman shi, bayan sun tsuha a ɗora kula da su gidan tsohi, shi bai da lokacin kula da su. Kuma shi ya dawo a Afirka yana ba mutane 'yancin kansu, yana kira ga cewa a ba mata haƙƙinsu ko maza ko yara ƙanana ko kuma 'yancin ɗan adam. To wannan dai kaɗan daga cikin wasu bayanai wanda za mu riƙa jin su lokaci-lokaci akan irin wannan bayani ke. Kenan mutum ya ƙoƙarin binciken menene ya faru a Afirka ta Google ko wata Wikipedia ko wani abu, ko ya karanta littattafai, zai ji labari, zai sha mamaki game da yadda Turawa suka mallake ƙasashe, suka wahalar da mutane, suka ƙwace musu abubuwa, sannan kuma suka tai suka bar su a matsayin bayu, suka saida su. Amma sun da suna wato yaudaran mutane da sunan wannan, wanda sun yi yaudaran mata ko kuma 'yan boko, wanda su ba su sa addini ba, mata da 'yan boko galiban su ake yaudara. Wannan shine bayanin mai akan incin ɗan adam a yau a darasin mu na huɗu cikin zamantakewa a wannan labari kenan. Wannan shine ƙarshen labarin, wato a wannan darasin na huɗu kenan insha Allah. Sai kuma darasi na biyar mu ji me za mu kawo insha Allah. To shine yake cewa wato muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya kare mu kuma ya kare mana addinin mu, ya kare dukkan 'yan uwa musulmi. Amin. Fassara daga ɗan uwanku na musulunci Adamu Rabi'u Soja Suleiman Basare, ɗan asalin ƙasar Nijar da ke zaune a ƙasar Libya. Wannan shine ƙasar labarin mu na yau insha Allah. Sai kuma gobe insha Allah darasin mu na biyar na zamantakewa mu kawo muku wani sabon labari. Muna yi ma 'yan uwa fata alheri a duka inda suke a ƙasashe daban-daban na duniya. Muna gaida kowa da sunan shi da fatan an wuni lahiya, ana cikin ƙoshin lahiya, an sha ruwa lahiya. Wannan wata da muke ciki mai albarka, Allah karɓa mana ibadodinmu, ya gafarta mana, ya gafarta mu uwayenmu da malumanmu da dukkanin 'yan uwa musulmi, ya sa mu a cikin bawon shi wanda za a ɗewata a cikin wannan wata mai albarka. Muna yi muku fata alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.